إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 27 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 18 ga watan goma shekara 2025. Wannan kuma Allah da shi ne ƙasar na 1036 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da azurta mu amfanuwa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan Darul Hadis number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout da Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadis makanta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa. Ta fatan Allah ida nufi, Allah kuma shige, Allah jikan malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu ƙarin lafiya. A makon da ya gabata mun karkare karatu ne tun daga kitabu a hadisul anbiya, muka karkare da kitabu manakibil ansar. Yau za mu shiga sabon kitab cikin kutub na Bukhari. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ce kitabul magazi, wato kitab matattara bayanai game da magazi. Shi kuma magazi shi ne jam'i na magza. Asalin magza abinda suke nufi maksad, inda ka dosa, inda ka nufa. To wannan ana nufin inda manzon Allah ya tinkara da yaƙi kai tsaye, magazi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah ya kai yaƙi. Malamai suka ce to ai akwai yaƙe-yaƙen wanda manzon Allah ya fafata amma an biyo, kaman Badar, kaman Uhud kai da Ahzab. Ina fata shi ma duk malamai suna cikin magazi Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To kawai ne ce ba haka ba, shi dai da ka gan shi aka ce Malam Ibn ke cewa bishi al-mu'jama, ko inda ce babu gazwatul usairati aw al-usairati, ko babun zai bani na yaƙin da aka yi na Ushaira ko Usaira. Shine malam ce bishinin mu'jama, Ushaira ɗin ko ka sa da ɗigo guda ku zama shino. Kazali Abi Dhar, haka Abu Dhar ya kawo a nuskar tashi a rawa da yi. Wali gairi ta'khiril basmala, waninsa kuma ya gabata ya jinkitar da basmala tukuna akan kitan. Ya ce bismillah Rahman kitabul magazi, wani kuma ya ce kitabul magazi bismillah Rahman rahim babul usairati. Kun fahimta? A wazadu babu gazwatul usairati aw usaira. Mai wa wani ga nashi an ce babu gazwati, akwai ƙarin gazwati. To kun ji din da ake saɓani ne kawai na marwaita wannan a littafi na Sahih Bukhari. Amma da usairati din da ushairati din suna nufin abu guda ɗaya ne, shine yaƙi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara zuwa a cikin rayuwarsa.
Malace qala ibn Ishaqa, Malam Ibn Ishaqa mai tarihi yake cewa awwalu ma gazan nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi sallama al abwa'a thumma buwata thumma al ushayratu. Yace farkon yaƙin da manzon Allah ya fara zuwa shine yaƙin al abwa, sannan kuma yaƙin Sibuwat, sannan kuma yaƙin Ushairatu. Wannan su ne yaƙe-yaƙe da fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara zuwa. Aka ce shi wannan yaƙi na manzon Allah guda uku da kaji lissafin su ɗin nan, al-abwa, abin nan ko al-abwa, sannan da buwa, duka yaƙe-yaƙe ne wanda manzon Allah ya fita ne neman Ƙuraishawa da jin labarin sun fita da kasuwancinsu. Amma dukkan waɗannan guda biyun Allah bai sa an haɗa an yaƙi a cikinsu ba. Iyaka manzon Allah ya fita ne ya je ya dawo, sai su sulhu da wasu ƙauyawa da wasu dagatai na wannan wuraren. An fahimta ko? Amma al-usharatu falam yakhtalif ala ahli al-magazi anna bil mu'jam tasghir wa akhiraha. Qala ibn Saq hiya bi badani Yambo wa kharaja ilaiha fi Jumada al-ula. Ita wannan ushairatu din da malai buɗe babi da ita din, manzon Allah sallallahu alaihi ya fita ne a cikin watan Jumadal ula. Yuridu Quraishan, ya fita yana harin Quraishawa. Fawada fiya Bani Mudlij min Kinana. Qala Ibn Hisham istamala fiha al Madinati Aba Salama ibn Abd Asad. Wa dhakar Waqidi anna hadhihi safarat al-thalatha kana yakhruju fiha liyaltaqiya tijara Quraish. Waƙidi ke cewa manzon Allah wannan yaƙe-yaƙen da fita guda uku ɗin nan da aka lissafa ya fita ne don ya ci taron 'yan kasuwan Ƙuraishawa hina yamurruna ila Sham, lokacin da suke ƙoƙarin zuwa Sham, dhihaban wa iyaba, lokacin tafiya, lokacin dawa. Yace wa saboda zalika anna kana waqa'atu Badar, kuma wannan ne yasa shi dai wannan taron da manzo Allah kin sun yake ci na Quraisha shine zama sandi yaƙin Badar. Wa kadhalika saraya allati ba'athaha qabla Badr kama sayati, duka kuma ƙananan rundunar yaƙi da annabi ya aika kafin Badar, duk dalilin su ne shine a tara Quraishawa. Qala ibn Ishaq walamma raja ila al-madinati lam yaqum illa layaliya hatta agara Karazun ko Quraizin ibn Jabir al-Fihri ala sarh al-Madina. Bayan manzon Allah da daga yaƙin Ushaira ɗin, bayan ba a samu an buga din ba, shine wani kafiri ya kai hari ga dabbobin ƙasar garin Madina. Fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi talabi hatta balaga Safran. Manzon Allah ya fita da sojoji ana neman shi har sai da kanoji da ake ce Safran min nahiyati Badar. Fa qatalahu Karz bin Jabir. Shi wannan mutumi ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai cewa hadi hiya Badar ula, wannan yaƙi shine Badar al'ula kenan. Sai dai wannan kuma ya zaka kaman ya saba da mene, wato asalin abin da aka samu na tarihi cewa Badar ula ba wannan yaƙin da manzon Allah ya ba ne ko. Sai cewa qad taqaddama fil ilmi al bayanu an sariyati Abdullah bin Jashi. A cikin Kitabul Ilmi ya gabata cewa bayani ya gabata cewa Abdullah dan Jahash ya je yayi yaƙi, wa annahu wa man ma'ahu laqauna min Quraish, da shi da sojojin shi sun haɗa wasu mutane cikin Qurayshawa raji ina bi tijarati min Sham, suna da ƙasar Sham. Faqatalum, suka yaƙe su. Wattafaqa wuqu'u dhalika fi Rajab. Wannan faɗan ko yaƙin ya an yi sa'a ko zan ce coincident, abin ya faru a watan Rajab. Faqatalu minhum wa asarru wa akhadhu alladhi kana ma'ahu. Suka kashe wasu Qurayshawa, suka kama bursunan yaƙi, sannan kuma suka kwashe dukiyar ganima. Wa kana awwalu qatlin wa fil Islam, sai zama wannan shine kisa na farko da ya faru a musulunci. Wa awwalu malin ganima aw ganima, da kuma ita dukiyar farko da aka samu ganimata. Wa min man qatala Abdullahi, wa min man qatala Abdullahi ibn Hadrami Akhu Amr al-Hadrami alladhi harrada bi Abu Jahl Quraish ala al-qitali. To malai kawo wani abu ne, wannan shine asalin wato wannan yaƙi-yaƙi a jerance. Wancan yaƙi da aka lissafa guda uku, da wane? Da Abuwa, da Buwat, sannan sai Ushaira, wanda duka manzon Allah ya fita kamar da kuji ya kawo dan ya tara Qurayshawa sakamakon abin da suke na cinye dukiyar musulmi na bisa zalunci. Manzon Allah sai je tare su. To amma Allah bai sa an haɗu da manzon Allah a wannan yaƙi ɗin ba. Amma akwai rundunar yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ta ƙarƙashin wani soja Abdullahi ibn Jahash. Kun fahimta? Asali su ba su ma san inda aka dosa ba, sai da manzon Allah ce shi ya je, sai an nisa tukuna Abdullahi sai buɗe leta ya ga mai manzon Allah rubuta masa cewa je ta Qurayshawa ne. Wani anan ne aka yi sa aka buga har aka samu ganima da sauran abu aka dawo. To akan wannan yaƙi ne Qurayshawa sai suka ringa ƙoƙarin aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai ga nan ya ce na kiyaye alfarmar ɗakin Ka'aba, yana kiyaye alfarmar watanni masu alfarma, amma gashi nan ya turo sojoji sun yaƙi a watanni mai alfarma. Kun bace abin ko? Me yasa? Saboda an kulla, saboda Allah ke cewa min ha arba'atun hurum ɗin nan, cewa inna iddatul shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. To a cikin Allah ce mene? Min ha arba'atun hurum, cikin watannin nan akwai wata guda huɗu masu alfarma, ba a yaƙi a cikin su. Thalathatu mutataliyat, guda uku a jere, sai kuma guda ɗaya na wanda yake a falle guda ɗaya, shine Rajab ɗin. To kun ji abin ya faru ba intentionally don a saba ba, sai yaƙin ya faru aka yi shi a watan Rajab ɗin. To sai Qurayshawa suka samu da kafarai aka samu cewa to manzon Allah shi ma ya saba wa Allah. Kun fahimci abin ko? To shine sai Allah maida masu da martani a cikin Qur'ani cewa yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, suna tambaye ka game da watanni masu alfarma, hukuncin yaƙi a cikinsu. Qul qitalun fihi kabirun, Allah ce haka ne, yaƙi a cikin watanni mai alfarma mummunan abu ne, abu ne mai girma. Ko mu ci abin abu ne mai girma a yaƙi a cikin watanni mai alfarma a wajen musulmi kenan. Kaga su kafirai ba ransu kowane wata, har yanzu haramcin yana nan fa kuma. To Allah sai ce haka ne, abinda kuke magana cewa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne din, amma fa akwai abin da ya bi shi ba. Sai ce mene? Wasaddun an sabilillahi, kange mutane daga hanyar Allah Maɗaukakin sarki, wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil harami, da kange mutane daga masallaci mai alfarma. Sai Allah ce mene? Akbaru indallah, wannan ya fi girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Idan wancan laifi ne, to ga wasu laifuka ku da ba ma guda ɗaya ba kuka lissafa, kun lissafa kuna hana mutane fahimta Allah, kuna kafircewa Allah, kuna hana mutane zuwa ɗakin Allah su bauta masa. Amma kun ɗauki wani ƙwara ɗaya kun makale kuna ta yama iri ca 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 ca. Ina fata mun fahimci wannan abu. Wannan ta sauka akan Jaish Abdullahi ibn Jahash kenan. Allah samu dace. Kamar yadda ake ta wannan ta taɓurza, in ana ciki za mu yi ta bayani abin da ya shafi matsalar Malam Lawal Triumph. Ina fatan fahimci abin nan. Suna da yan ɗariƙa, suna da mayagun abubuwa zankama a tare da su, amma wai har suna da bakin kuma su yi magana cewa wai an taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. A cikinsu ne ake samun masu allantar da mutane, haka ne ko ba haka ba? A cikinsu ne suke accommodating duk wata mummunar aƙida da rusa addini, duk suna tabbatar da wannan abubuwa. A cikinsu an samu masu rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk kuma ga suna. Amma har za zo su buɗe baki cewa wai su ne masoya Muhammadawa masu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah da ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine farkon haƙƙi na gaba ɗaya a duniya, sai gashi an wulaƙanta, amma ba ku ci komai ba.
Baka taɓa jin waɗannan 'yan ɗariƙa na Kano masu zanga-zanga ba sun yi zanga-zanga akan ana zagin Allah Maɗaukakin Sarki a Kano ba. Kuma bidiyon wannan yaro gashi ne na yawo ko ina ana gani, da waliyansu ga sanan, da wanda suka ce in ka kai muƙami akwai wanda zaka kwana 40 baka yin sallah, shi muƙami ne ma wannan. Ko ba ka suka ce ba, muƙami ne wannan, sai ka kai zaka kwana 40 baka yin sallah ma. Yawwa. To, ina fata ku bujon. So yanzu gashi nan mu rasa wannan irin addini yan ɗariƙa suke ne a duniyar nan jama'a. Wannan masussuka na Katsina wanda yake inkarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da dukkan wani abu da bai zuwa Qur'ani ba, wanda wannan ma'anar shi rusa addinin musulunci gaba ɗaya. Ko? Domin shi a wajen masussuka ba wani mutum Aliyu dan Abi Talib, ba wani mutum Abubakar, ba Umar, ba Usman, ba wata mata Fatima, ba wata mata kuma Nana Khadija, balanta na Aisha, ba kowa ba kowa. Ina fata an fahimta. A wajen shi babu wannan dan ba su a Qur'ani. Ko ba ga shi sa wani cikin sa ke cewa ana ta faɗa kan Husaini Husaini, shi ai ba wani Husaini a Qur'ani. So amma ya aka suka irin guma wa'annan mutanen? A yanzu haka mun ga ya ruga da gudu ya tafi gidan Dahiru Bauchi. Ya je gidan Dahiru Bauchi ya kai cafa kuma sun amshe shi hannu bibbi sun ce nasu ne. Ko ya tafi gidan Ƙadiriya a Kano, su ma sun anshe shi sun ce nasu ne, har suna hadisin manzon Allah izgilanci su ma. Haula wala quwwata illa billah. Hadisin man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa raddu, suna ta mai wasa suna mai ba'a. Ayan kuna so ku ba mu kun ba Ahlus sunna haushi ne, kamata ku nemi wata hanya ta ban haushin, ba hanyar da ku taɓa addinin musulunci ba. Ku yi da mu amma ku bar addini zauna lafiya mana. Ina fatan fahimta. Ku yi da mu, ku zazzage mu, ku ce da mu masu kan jaki, dama kun shayi. Ina fatan fahimta. Ko ce an ga ɗan izala da kan jaki, ko an gan shi yadda ba ku ta faɗa, wani ya ba maman shi nonon da ta ba shi, wani ya suwa rago suna ya ba baban shi, duk ku yi ta faɗa, amma ku bar hadisan manzon Allah, ku bar addinin musulunci a yadda yake. Amma mun ga ku burin ku rusa addini. Wani ma cewa shi in dai ku an yadda su musulmi ne kuma ana girmama su, ce ko arna ne za su tafi tare da shi. To wani irin addini yan ɗariƙa? Amma dai mai wa Allah ga dama ya tona asirin mutanen da ne a gan cewa ba addini a gabansu ba. Kun fahimta? Domin a wannan marhalar da ake, duk wanda Allah ne a gaban shi da gaske, Allah zai nuna mai gaskiya ce waɗannan ba addini a gabansu ba, ba musulunci ne a gabansa. Kuma da yawa Allah ya sa suna ta fahimta. Ɗazo nake ban labari, gaskiya ne ko mene, tunda ban san da aka yi lissafin nan ba, daga ƙadiyar Malam Lawan zuwa yanzu ina akwai asaba da mutum miliyan 2 da sun wa ɗariƙa ta waye. A gasanan ɗaiɗaiku dai suna fitowa suna faɗa. Ni dai na san dama za a rina, dan duk wanda ke bin da gaskiya ya ga wannan abin, wallahi ba zai iya dole ci gaba da bi ba. Allah shi kyauta. Ai shine irin wannan amsa muka ba lokacin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Masu cewa wai Malam Idris bai usulubi ba, ko ana magana ka tauhidin Allah, kuna magana usulubi, ana magana mutane su fahimci iyaka na abudu, wanda Ibn Qayyim ce shine asalin madamun duka suratul Fatiha. Duk abin da Qur'ani ya kunsa yana ƙunshi a cikin Fatiha. Ita kuma Fatiha duk abin da kunsa yana cikin ina? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ana wannan magana kake magana wani wai ba usulubi ba. Kun fahimta? To usuluban su ma sun care yanzu. Allah kuwa dama abin bai zo kan mutum ba ne, amma din sun carke yanzu, kowa ya buɗe baki shi ma. A dan bida ba a mai da sauƙi tukuna mala. Ya ji kaza ce bata san alhamdu ba, in ji Bahaushe, sai ta ji wuka a makogoro. Allah dai samu dace. Malai ce qala haddathana Abdullah ibn Muhammad qala haddathana Wahab qala haddathana Shu'ba an Abi Ishaqa kuntu ila janbi Zaid bin Arqama faqila lahu kam gazan nabiy sallallahu alaihi wasallam min ghazwa qala 19.
قال: كم غزوت أنت معه؟ قال: 17. قلت: فأيهما كانت أولا؟ قال: العشير أو أسيرة. فذكرت لقتادة فقال: العشيرة. وانا حديث ما لا سن عبد الله dan Muhammad, shi kuma daga Wahab, daga Shu'ba, daga Abi Ishaq, ya ce kuntu ila jambi Zaid bin Arqam, na kasance a gefen Zaid dan Arqam radiyallahu anhu, Allah kara masa yarda. Faqila lahu, sai aka tambaye shi aka ce da shi: kam gazan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ghazwa? So nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam je yaki? Qala, sai ce 19. Manzon Allah je ya ƙoƙi guda goma sha nawa? 19. Qala, ce kam gazauta anta ma'ahu? To kai yaƙi nawa ka halarta ka je tare da manzon Allah? Qala: 17. Yace 17. Ako kaga ya more. Qultu, nace fa ayyuhuma kana awwala? Yace a yaƙe yaƙe manzon Allah wane ne na farko? Qala: al-ushairu, al-usairu. Shakka kenan. Fa zakartu li Qatada, sai na ambata wa Qatada. Fa qala, sai Qatada ke cewa al-usairatu. Haka ake karanta al-ushairatu, wato da ɗage-ɗage waɗannan guda uku kenan. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To wani suna yaƙe-yaƙen da manzon Allah je. Sai dai a waɗannan yaƙe-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 19 ɗin nan, da wasu masu saɓan ce 18, da dai saɓan da malamai suke shi, wannan dai shine abin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, guda 19. Amma a cikinsu ba duka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi a cikinsu ba. Manzon Allah ya yaƙi a cikin waɗansu ne, waɗansu kuma bai yaƙi a cikinsu ba. Kai haƙuri, ban jin daɗi ne, na ɗan fama da mura kuma. Allah samu dace. Malam ce babu zikirin nabi sallallahu alaihi wasallam man yuqtalu bi Badar. Babu zai bayanin waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin waɗanda aka kashe a Badar tun kafin lokacin yayi, wanda wannan daga cikin alam ko kuma yana daga cikin dalailin nabuwa, wato mu'ujizoji na manzon Allah da abin da ke gazgata annabtarsa. Kafin abin ya faru manzon Allah ya ba da labari, kuma ya faru kamar da za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Bukhari ce qala haddathana Ahmad bin Uthmana qala haddathana Shuraih bin Maslama qala haddathana Ibrahim bin Yusufa an abihi an Abi Ishaq qala haddathani Amr bin Maimun annahu sami'a Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu حدث عن سعد بن معاذ أنه قال: كان صديقا لأمية بن خلف، وكان أمية إذا مر بالمدينة نزل على سعد، وكان سعد إذا مر بمكة نزل على أمية. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم المدينة انطلق سعد معتمرا فنزل على أمية بمكة، فقال لأمية: انظر لي ساعة خلوة لعلي أن أطوف بالبيت. فخرج به قريبا من نصف النهار، فلقيهما أبو جهل فقال: يا أبا صفوان، من هذا معك؟ فقال: هذا سعد. فقال له أبو جهل: ألا أراك تطوف بمكة آمنا وقد أويتم الصبات وزعمتم أنكم تنصرونهم وتعينونهم؟ أما والله لولا أنك مع أبي صفوان ما رجعت إلى أهلك سالما. فقاله سعد ورفع صوته عليه: أما والله لئن منعتني هذا لأمنعنك ما هو أشد عليك منه طريقك على المدينة. فقال له أمية: لا ترفع صوتك يا سعد على أبي الحكم سيد أهل الوادي. فقال سعد: دعنا عنك يا أمية، فوالله لقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: إنهم قاتلوك. قال: بمكة؟ قال: لا أدري. ففزع لذلك أمية فزعا شديدا. فلما رجع أمية إلى أهله قال: يا أم صفوان، ألم تري ما قال لي سعد؟ قالت: وماذا قال لك؟ قال: زعم أن محمدا أخبرهم أنهم قاتلية، وقلت له بمكة، قال: لا أدري. فقال أمية: والله لا أخرج من مكة. فلما كان يوم بدر استنفر أبو جهل الناس، قال: أدركوا عيركم. فكره أمية أن يخرج، فأتاه أبو جهل فقال: يا أبا صفوان، إنك متى يراك الناس قد تخلفت وأنت سيد أهل الوادي تخلفوا معك. فلم يزل به أبو جهل حتى قال: أما إذ غلبتني فوالله لأشترين أجود بعير بمكة. ثم قال أمية: يا أم صفوان، جهزيني. فقالت له: يا أبا صفوان، وقد نسيت ما قال لك أخوك اليثربي؟ قال: لا، ما أريد أن أجوز معهم إلا قريبا. فلما خرج أمية أخذ لا ينزل منزلا إلا أكل بعيره، فلم يزل بذلك حتى قتله الله عز وجل ببدر. Wannan kan ba hadisi mun kan tashi a baya da tsawon shi haka ko? Imam Bukhari ce Ahmad ibn Usman ya bada hadisi daga Shuraihu, daga Ibrahim dan Yusuf, daga babansa Ishaqa, daga kuma Amr bin Maimun. Yace sami'a Abdullah bin Mas'ud. Amr ya ji Abdullah dan Mas'ud, Allah kara masa yadda. Haddatha an Sa'ad bin Mu'adh, yana bada hadisin da ya samo daga Sa'ad dan Mu'adh, annahu qala, yace kana sadiqan li Umayyah bin Khalaf, ya zama wani aboki ne na Umayya dan Khalaf, wato dukkan su manyan mutane ne, da Umayya da Sa'ad masu kuɗi ne manya, suna abota. Idan Umayya zai wuce Sham yakan biya Madina ya da zango a gidan Sa'ad ko shine malai cewa kana Umayyatu idza marra bil Madinati nazala ala Sa'ad. Umayya ya kasance dan zai je Sham sai ya da zango a wajen Sa'ad. Wa kana Sa'ad idza marra bi Makka, shi kuma Sa'ad dan zai wuce garin Makka nazala ala Umayya, sai ya da zango a wajen Umayya. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iso garin Madina, in talaka Sa'ad mu'tamiran, Sa'ad sai ya juya ya tafi umara daga garin Madina. Fa nazala ala Umayyah bin Khalaf, sai ya sauka wajen Umayya dan Khalaf. A lokacin Umayya yana kafirinsa, an fahimta? Dole kan ce a lokacin dan har bai musulunta, har ya mutu bai musulunta ba. Shi kuma Sa'ad yana cikin musulunci, amma wacce al'ada ta tana nan sai suka ci gaba akan haka. Fa qala al Umayya, shi sai ya ce da Umayya din: unzur li sa'ata khalwatin la'alli an adufa bil baiti, ka zaba mun, ka duba mun lokacin da yake mutane babu cinkoso, lokacin babu cinciro, ina so zan yi dawafi a ɗakin Allah maɗaukakin sarki. Jama'a kun gane ko? Shikenan yace fa kharaja bihi qariban min nisfin nahari, can rana ta kusa rabawa sai shi Umar ya ɗauki Sa'ad suka tafi cikin ɗawafi. Har yanzu ka je kaga rana ta take zaga, har yanzu harami ana ɗan samun sauƙin cinkoso ɗin. Falaki ya kuma Abu Jahl, to suna tafa sai Abu Jahl ya haɗu da su biyun. Faƙala sai ce: ya Aba Safwan, ya kai baban Safwan, wato yana fin Umayya ɗin kenan, man haza ma aka, waye wannan tare da kai? Faƙala sai ce: haza Sa'adun, wannan Sa'ad ibn Mu'adh ne. Kun fahimta? Sai ce faƙala da ku Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce da shi: ala araka ta ɗofa bi Makkata aminan, yanzu ina ganinka, zai ina ganinka kana ɗawafi a garin Makka cikin aminci. Wa qad awaytumus subata, kuma ga su kun tattaro 'yan tawaye. Abin da yake faɗi kenan fa, kun fahimta? Domin subat jami'in sabi'iyun ko, to jami'i sai ce subat su ne wanda suka bar addinin iyaye da kakanni, addinin gargajiya. Haka suke faɗa wa musulmi a wancan lokaci ɗin. Ko mu ci abun ko? Duk wanda ya bar wannan sai a ce da shi to sabi, wannan ya yi tawaye ga addinin da aka gada. To kun je kun ɗebo su kun kai su garinku. Wa za'amtum annakum nasiruhum Wa tu'inunahum, kuma kun riya cewa ko kuma kun tabbata cewa ku za ku taimaka masu, za kuma ku agaza masu akan addinin da suke yi. Sai ce amma wallahi ina maka rantsuwa da Allah, laula annaka ma Abi Safwan, ba dan kana tare da Abu Safwan ba, ma raja'ta ila ahlika saliman, da baka koma gida lafiya ba, lalle kan da sai ka gaya masu kenan. Faqala lahu Sa'ad, to Sa'ad kusan irin ɗabi'a su ɗaya da Sayyidina Umar dan Khattab in ba ku manta ba. Kun gane? Mutum ne wanda ke mai daraja cikin Quraysha. In za ku tana da Mus'ab bin mun kanta a baya ko, da Mus'ab ya je fara zuwa Madina, Mus'ab ko yau da ya fara zuwa Madina, ai da ya zo yana hantarar su. Na manta sai yake cewa wannan mutumin in ya amshi addinin mutunci shikenan baka da matsala a garin nan. Ya zo ya ce mishi kai wa, na manta wanda ke tsawa, kai ka zo ka kawo mana mutane baki ga sai ce a'a, kwantar da hankalinka, ba abu faɗa ba ne, zauna in ka ji kai dan muka je ka ƙyale ka rabu mu da kayan mu kawai. Ya zauna ya ganta mai addinin musulunci, nan take musulunta, kuma ya je samu dangin shi kakaf, Khazrajawa ne ko Ausawa na manta dai, ya ce bai yafe kowa ya saura bai musulunci ba, kowa sai ya shiga musulunci, duka suka mai da kuma suka shiga addinin musulunci. Da haka da ya zo ga dangadan ya ga addinin musulunci, da aka zo yaƙin ya rasu ne a yaƙin, in za ku tana yaƙin mene, yaƙin Uhud ko yaƙin Uhud. A lokacin aka harbe shi da kibau ta cike mai hannu, wani mai suna Ibn wane ne, Ibn Arika, ya harbe shi ya abin nan. Shi ne yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a ga Allah, ya Allah idan akwai sauran yaƙi tsakaninmu da Quraysha kaka kashe ni, idan ko babu sauran yaƙi daga yanzu an ci nasara a kansu kenan, to ya Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka an shirye na. Manzo Allah ba shi kula sosai, ya aje shi a cikin mai abin nan kemis ko kuma wajen duba jinya din na wajen wata mata mai suna Rufaida, Dr. Rufaida kenan, ko ba haka ba? Don an kula da shi sosai, manzo Allah yana zuwa yana gaishe shi akai akai. Shine dai da su manzo Allah ce al'arshin Allah sai da ta girgiza shi wannan mutumin guda ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abu. To mutum ne mai zafi, mai riko da addini kam kam, mai zafi ba sassauci akai mala, irin masu yanke magana ɗaya ɗin ne ba ka rasa mutum ma ina dosa ba, ya ta maka lauli nauli, ya ta magana haka ce to ina ka nufa ne ma tukuna. Ina fatan fahimci wannan abu. A irin kawai magana ɗaya ce ɗin nan. Allah sa Allah ji kansa, Allah ƙara masa yarda. To da Abu Jahl ya ga mai wannan abun, kai ka san irin ba zai ƙyale ba. Ina fata kun fahimta. A ba zai ƙyale shi ba, kai ma ka sani in ka san waye Sa'ad. Fa qala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ya ce Abu Jahl wa rafa'a sautahu alai, daga murya, amma wallahi la in mana'atani hadha la amna annaka ma huwa ashaddu alayka minhu. Ce wallahi idan ka hana ni yin umara, abin da ka ce ka hana ni, to kuma kai ma ina rantsuwa da Allah sai yana hana ka abin da ya fi maka wannan tsanani. Ɗariƙaka ilal ma'alil Madina, hanyar ka da kauke wucewa zuwa ƙasar Sham ka bi ta gefen Madina, to wannan hanya to sai ta gagare ka zuwa. To kuma Abuja shi ɗan kasuwa ne, ba noma iya ba, ko ba haka ba? To idan aka ce ba kasuwanci, ai kaga ba komai kenan. Ya ce to kai kuma in ka hana nuna abin, to ka daina kasuwanci kenan gaba ɗaya, dole ya haƙura. Faƙala lahu Umayya, sai Umayya ke ce da shi la tarfa sautaka ya Sa'ad ala Abil Hakam, ya sa kaka ɗaga muryarka akan Abul Hakam. Sai da ahal wadi, shugaban mutanen wannan wadi, wannan kwari din, yana nufin ina? Makka, cewa Abu Jahal shugaba ne a cikin su. Faƙala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce da'ana anka, kai ma tafi can ka ba mu waje. Shi ma mai gidan masaukin nashi kenan. Da'ana anka, rabu da mu ya Umayya, fa wallahi laqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kuma na tsada Allah ji manzo Allah yana cewa innahum qatiluka, lalle su za su kashe ka. Qala bi Makka, Umayya ce a garin Makka za su kashe ni ko ba a Makka ba? Qala la adri, ce ni ban sani, amma dai na ji manzo Allah ya ce za su kashe su, za su kashe ka. To a nan ne masu fassara wannan waje suka su gida biyu. Wasu ka ce wannan magana Qatiluka ana nufin annabi da sahabbai su za su kashe Umayya kenan. Kun fahimta? Wadda wannan ita Ibn Hajar ya tafi akan tafassarar kuma ya taimake ta da iyaka abin da iya yi. Kun fahimta? Amma al-Imam al-Aini da wasu ka tafi akan cewa innahum qatiluka, cewa su Abuja da su su kashe ka, haka ke nema ka ba su kariya. To ko da makanta hadisi na ce to Ibn Hajar ya kawo dalili da yawa akan abin nan, amma in ka kalli siyakin yadda karatun yake, za ga fassarar da aini ba wannan waje cewa su Umayya za su kashe shi din ta fi kusa da karatun. Saboda ka duba ƙarina ta ɗauko magana mana. Wannan Umayya zuwa ce mashi kaza kaza, na ɗaga mai mire haka na so ka ce wani shugaba ne alhalin su za su kashe ka. Ina fatan fahimta. Sai ce na ji manzo Allah ya ce da ana an kai Umayya inni sami'tu yaqulu innahum qatiluka. Ina fatan fahimci wannan abu. Yawwa, amma shi Ibn Hajar ya gani a ce a to annabi shi ne su kashe ka. Kun fahimci abun? Wallahi alam, amma dai ni na fi karkata ga waccan fasara ta cewa su Abuja za su kashe ka. Faƙala sai ce bi Makka, sai ce la'adari a Makka, ya ce bai sani ba. Fa fazi ali zalika Umayyatu faza'an shadidan. Umayya sai ya ji tsorota, ya firgita firgici mai tsanani. Falamma raja Umaytu ila ahlihi qala, Umayya da ya koma gida sai ya ce ya Umma Safwan, ya ke maman Safwan, sunan ɗansu da ake masa alkunya da shi kenan. Amma shi Safwan ɗan bin Umayya ya musulunta kuma musuluncin shi ya kyautata. Ya ce ala taraina ma qala li Sa'ad, baki ga abin da Sa'ad yake ce da ni ba? Qalat wa ma za qala lak, tace me ya ce maka? Qala ya ce za'ama anna Muhammadan akhbarahum, ya ce lalle manzon Allah ba su labari annahum qatiliyya, cewa lalle su za su kashe ni. To kun ga ɗaya daga wajen da Ibn Hajar ya makale kenan. Kun fahimta? Saboda babu wanda miri a wannan wajen. Ya ce Muhammadu ya zira cewa lalle su su kashe ni. Wa qultu lahu Makka, nace a Makka? Qala sai ce la ce bai sani ba. Fala qala Umay, sai Umay ke cewa wallahi la akhruju min Makka, ya ce na rantse da Allah ni ko bazan ƙara fita daga garin Makka ba. Falamma kana yawmu Badarin, ranar da Badar ta zo, ma'ana somu somun yaƙin Badar din kenan, ba dan ba a filin ba yaƙin abu ya faru ba. Istanfara Abu Jahlin nasa, Abu Jahl sai ne mutanen su fito su je su kara dukiyarsu. Kun fahimta? In ba ku manta ba, lokacin da Abu Sufyan wani mutum ne mai wayan tsiya, shi ke tafiya da irin Quraysh, fataken Qurayshawa da sojojin da ba su mutum 30 ba, kuma sun yi kasuwanci a wani lokaci mai yawa. An fahimta? Manzan Allah kuma yana bibiya, sai ji an ce gasan za su wuce su ma. Kar ku manta manzan Allah ya fita na ɗaya, ya fita na biyu, har na uku ba haɗa su ba. Sai ji gasan an fita can wajen, shine sai manzan Allah ɗabi sojoji ya tafi. To Abu Sufyan ɗan ba mai yana tafi yana aika 'yan saƙo, yana bincikan labarin gaba, wato yana bincikan me ke gaba. Da ya ga wani bakauye ya wuce, daga ina kake? Ce na daga waje kaza. Ya labarin hanya? Me ka baro? Ya ka baro gari kaza? Ya kaza kaza? Yana biya karam sai ci gaba karo da labarin cewa ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fita, yanzu suna wajen Badar, sun ci da tsanza, sun ci taron, sun ci kan su Abu Sufyan kenan. Kun fahimta? Abu Sufyan sai ya ja burki nan da nan, sai tashi dan aike ba shi wata hanya kuma ya je Makka ya gaya wa Ƙuraishawa cewa su fito fa su kare dukiyarsu, domin adadin wannan sojojin ba su iya kare wannan dukiyar ba. Kun fahimta? Shi ke nan ja burki, ana zuwa Abu Sufyan abun nan Abuja aka faɗa cewa algaus lalliga Muhammad zai ƙwace dukiya kawai. Shi kenan fa Abu Jahal ya samu abin da yake dama shi tuntuni ke so sai ya faɗa da manzon Allah. Asararre in ba asara ba, wai zai faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abarrun nasi, ahsan nasu khuluqan. Ina fatan faɗa irin su ba ta faɗa da su, amma ya kosa sai yayi. Shikenan ya fara haɗa sojo, shine istanfar Abu Jahalin nas. Abu Jahal sai ga ƙoƙarin mutane su fito a fita yaƙi, su fito a fita yaƙi. Ana ta tattara sojoji, ana ta tattara, in ba za ku fita ba kabila kaza ku aiko da wakilai, kabila kaza ku aiko da wakilai, ana ta tara sojoji, ana ta tara sojoji.
Kun fahimta? To har sai da suka fita yaƙin fa, sun kama hanya sun fita, ba su nisa ba, sai Abu Sufyan sai aika masu, wato yanzu ya yi calculation, wato ya wagarantar da sojojin musulmai, ya wurin shortcutting, ya canza hanya, da haka ba za su haɗu ba ma. Da haka Abu Sufyan sai ce ku koma, kada a zo a yi wannan yaƙi ɗin. Ina fatan fahimta. Kun gane yadda tsarin abin yake ko? Kai ka zo ka tara gwargwaje, kana jira mutum ya bullo ta gwargwaje, ko ba haka ba? Ya zo ku haɗu ku fafata, sai ya bullo ta Dambo, ya bulla ta Dogara ya wuce. Ina ba ta fahimta. Ka ga riga ya yanke ku kenan, haka ba haɗuwa. Abu Jahal da yake tsinanne ne, ya ce wallahi sai sun je ina, sai sun je Badar, sun sha giya, 'yan mata sun yi rawa, an yanka nama an ci, Laraba su cewa mun ba na wasa ba ne. Wanda tije a cikinsu a lokacin, Utuba, ya ce kai, wallahi yaƙi nan babu alheri. Waɗanda za mu yaƙa fa daga yayyinmu sai ƙannanmu sai 'ya'yanmu ne za mu yaƙa. Su ma da su yaƙa mu za su yaƙa yayi da ƙanne da 'yan uwa. To me riba wannan yaƙin kenan? A gama yaƙin ne fa kana hararwa ne, shi ya kashe ƙanina. Kan haka ce ta wace irawa ce mu koma. Abuja ya ce na ba saboda akwai ɗanka ne a cikin su, kana tsoron ka a kashe shi, kuma ni ban san sanda ka zama tsoraci ba, in ji Abu Jahal fa. Shi ne sai Utuba ya ce eh, babu komai, na ji wannan tsoron ma ka mai da shi rawani, ka naɗa min, ka je kai shela a duniya gaba ɗaya, ka ce Utuba ya ji tsoro, ya ce a can a fasa yaƙi, amma ce babu alheri yaƙin nan. Yayye da suka ƙi, aka biyo Abu Jahal, shine aka tafi aka yi wani yaƙi din. Rabon asara, Allah kyauta. Shi yasa shari'a sai Allah taimake ka akan ta. Ka samu zai baka mamaki a wannan abu. Duk za mu yaƙin Badar dalla dalla mun je wajen. Shine shi Utuba ɗin da ke fama yana wayar da kansu fa, ba fa so da aka yi wannan ba, yana ƙoƙarin wayar da kansu babu alheri a yaƙin nan. Wai da aka je yaƙin Badar ɗin kuma shi ya fara fita fagen fama. Kullum wannan abu fa, kaga shi kamata ya ɗan yi baya baya tukuna, ko ba haka ba? Amma da aka yi shine fito ya fara fita mubaraza. Ya ce manzo Allah ya komai da wani soja irin shi a zo a buga gaba da gaba. Sannan ya fito da ƴan uwan shi Shaiba da Walidu, cewa duk su fito a fara fafata. Annabi aka masa da Hamza da Aliyu da Ubaid ibn Harith, aka je aka fafata, aka kai shi lahira. To kaga wato ganin gaskiya ba fa shine binta ba kuma, domin shi fa ya fa gaskiya fa, amma Allah bai azurta shi da binta ba. Kun bayyanta me yi waye wa Allah laifi can, Allah ya ki yafe mai wannan laifin, Allah azurta shi. Amma kaga shi Abu Sufyan din da yayi wayan, kaga daga baya Allah ya azurta shi da musulunci. Haida yana da na sani me yasa ba su musunta da wuri ba. Allah shi kyauta. To mu koma kanmu a Umayya. Shi Umayya shikenan, Abuja isan farar nasa, isan farar Abu Jahlin nasa. Abu Jahl sai ringa neman mutane su fito a yaƙi. Sai ce faƙala ƙala, sai ce adriku irakum, yana cewa ku je ku riski tawaga ku ko ayarin ku ko kuma fataken ku. Fakariha Umayyatu an yakhruja, Umayya sai ya kyamace fita. Fa atahu Abu Jahl, sai Abu Jahl ya zo same shi har gida. Faƙala ce da shi ya Aba Safwan, ya kai baban Safwan, innaka mata yarakan nasu, kai fa duk sanda mutane suka ganka, qad takhallabta, ka ki fita yaƙi, wa anta sayyidu ahli wadi, kuma kai ne shugaban wannan gari namu, takhallafu anka, duk za su ki fita yaƙin nan fa. Falam yazal bihi Abu Jahl, kenan ya an ta kai komo, an ta kai komo, shi ne ma'ana falam yazal, bai gushe ba yana ingiza shi, hatta ƙala, har sai da Abu Umai a ƙarshe ke cewa amma iz galabtani, to amma tun da ka ci nasara a kaina, ka rinjaye ni, wallahi la ashtariyanna ajwada ba'ir bi Makka. Yace na da Allah zan siyi raƙumin da yafi kowanne kyau, yafi gudu, yafi lafiya, yafi kaza, tunda na ga da na ga ban gane ba dugu-dugu zan ja in kwana in gudu. Ina fatan fahimta. Yawwa. Sai ce sun maƙala Umai, sannan sai Umai ke cewa ya Umma Safwan jahizini, ce yake Umma Safwan, matar kenan, ki shirya ni, ki kawo silken yaƙi da kwalkwali da waye, duk abin da ake na ki shirya ni.
A faƙalar da sai ta ce da shi, ya Aba Safwan, ya kai Abu Safwan, wa qad nasita ma qala laka akuka al-Yathribi? Ka manta da abun dan uwanka bai Yathribi ya gaya maka? Yana tana nufin aboki kawai, ukuwa ta jahiliya. Dan uwanka ɗin nan bai Yathribi, ka manta abin da ya gaya maka? Qala, sai ce, la, ba manta ba. Ma uridu an ajuza ma'ahum illa qariban, ai ba so nake in tafi da su ba, tunda Abu Jahal ya ce in ban fita mutane ba su fita ba, to ba na so in wuce ko ina da su, ta tafiya take nan kurkusa sai in dawo. Falamma kharaja Umayya, da Umayya fita, akhadha la yanzilu manzilan, sai zama duk inda ya samu masauki ba zai samu wani masauki ya sauko wajen ba, illa aqala ba'irahu, sai ya daura raƙumansa kusa da shi. Shi burin shi mene? Da ya ji kek ya hau ya gudu. Falam yazal bi zalika, bai gushe ana haka ba dai, ana kitaba, hatta qatalahu Allah azza wa jalla bi Badr, har Allah ya kashe shi a yaƙin Badar din. Kun fahimta? Ai da aka ga mai wannan karatu din, sai da ya ce to fa tun da fa Muhammadu ya faɗo ne, ya ce mun san fa Muhammadu baya ƙarya. Kun fahimta? Ya ce lalle ilalla wani abin sai ya faru. Da haka tun da shi dai a Maka dai ya san ba za ka, sai ce to ba zai fita ba, yana nan a garin Maka din. To gashi kaddara ta riga fata, dole fita. A hankali a hankali da wayan da ya shirya zai iya gudu, oho dai sai da aka je yaƙin Badar din aka samu aka kashe shi. Da labaru masu yawa sun ce Bilal din bawa ne mai gidan Bilal, shi Umayya din ba, shi ne ringa azabtar da Bilal, ai yana kwantar da shi akan wannan duwatsu din, ko yana dora masa zuwa yana masa bulala, yana ba yara suna wasa da shi. Duk ya gama wannan a yaƙin Badar, kuma Bilal ya kai shi lahira. To kaga irin ta kenan, dan hakin da ka rena shi ke tsone ma ido wata ran, ko ba haka ba? Yadda kake abun nan, to haka Allah kuma gashi Allah ya juya yau Bilal ya aika da shi lahira. Duk wahalar Bilal ya sha ta huce da yanzu, kuma ya samu lada yanzu. Allah shi kyauta. To wannan malam mahallin sha shine inda annabi ya ba labari daga cikin wanda za a kashe a Badar din akwai wane? Umayya. Annabi ya faɗa cewa za a kashe shi, duk da annabi ya ayyana a wajen ba, amma kamar sabai suka rawaito cewa ana gobe yaƙin Badar da manzon Allah ya addu'a da sai da ya je ya ɗauki sabai yana masa, kun ga daidai nan wajen, to nan ne Abu Jahl zai kwanta, nan ne mafaɗar shi, can wajen kuma Umayya zai faɗi, can wajen kuma na Utuba ne, can wajen na Walidu ne. Can annabi sai danga lissafa wannan mutum 70 cewa wani ga inda zai faɗi, wani ga inda zai faɗi, wani ga inda zai faɗi. Sahabi ya ce da aka gwabza yaƙi muka zo muna da ba waje ƙwara ɗaya da manzon Allah ya kuskure inda ya ce wannan zai faɗi kuma ba nan ya faɗi ɗin ba, sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Shi yasa malamai suke cewa wannan yana ga cikin manya-manyan dalilai na nuna mene dalailin nabuwa da gazgata annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace, kuma ayi haƙuri tunda ban jin daɗi sosai, haka za mu kwana a nan dai, sai in Allah kai mu mako na gaba, sai karatu na gaba kenan ko? Abin kai daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.